Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha ta Hula da Kallabi. Yau ma muna ɗauke muku da wani sabon bidiyo wanda zai kawo muku wani abin al'ajabi tsakanin wasu ma'aurata. Wata mata ce wadda ta auri mazaje guda biyu. Ƙarshe dai asiri ya tonu, an gano ta. Za ku ji yadda zancen ya ƙare. Biyo mu domin jin yadda abin ya kasance. Madalla. Kamar yadda muka faɗa muku a farkon wannan shiri, wannan tasha ta Hula da Kallabi tana kawo muku shirye-shirye da ya shafi ma'aurata da masoya, abin da ya shafi jin daɗi ko akasin haka, faɗakarwa da ilmantarwa a game da abin da ya shafi zaman auratayya da kuma soyayya. Wata mata ce mai suna Hauwa Aliyu wadda take zaune a Mariri can ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kano, Najeriya, inda ta yi aure kan aure. Aure kan aure mana, domin dai tana zaune da tsohon mijinta wanda suka shekara 19 da shi, kuma suka haifi 'ya'ya shida. Kwatsam sai mijin nata, kamar yadda ta ce, ya sawwaƙe mata, ya kuma tafi garinsu neman magani bai da lafiya. Ita kuma ta ce ta samu wani wanda zai aure ta ya kuma ɗauke mata ɗawainiyar yaran da suka haifa shida da wancan miji nata da ta ce ya sake ta. Ta tuntuɓi iyaye da 'yan uwa, suka ce su ba su amince ba, domin sun tambaye ta ina shaidar saki, ta ce ba shaida don bai rubuta ba, amma ya furta ya sake ta. Su ku suka yi ƙema da gas, suka ƙi ba ta goyon bayan yin wani aure. Ana kwana ana tashi, rannan sai ta keɓe ta kuma amince, suka je wajen wasu suka tsaya mata, inda aka ɗaura mata aure da sabon mijinta, kamar yadda ta ce dama tsohon saurayinta ne ko bazawarinta, inda aka sha aure su kuma ya kuma tare a wannan gida dai na tsohon mijin nata kamar yadda ta faɗa. Kwatsam bayan shekara guda da 'yan watanni, sai wannan miji da ya tafi neman magani ya dawo, ya kuma dawo ya tarar da wani ƙato a gidansa. Allah dai ya kare, ba a yi ɓatacciya ba. Nan fa ya garzaya gurin hukuma, inda ya nemi a ƙwatan masa haƙƙinsa a wajen shi wannan sabon miji da take ikirarin cewa ta aura mai suna Bala Abdulsalam. Shi kuma wancan tsohon miji ko miji na farko sunansa Muhammad Bello. Inda a nan ne fa shi wannan sabon miji ya ce shi fa ba fa shi da laifi, domin tun farko sai da ya tambaye ta game da maganar aure ta ce babu. Ya kuma ce maganar zama gida, ta ce ai gida da ita da mijin suka haɗa suka yi wancan na da, don haka tana da haƙƙi a ciki. Shi kuma ya biye ta tata ya tare a gida. Kai ƙara magana dai, a tsawon wannan aure na shekara guda da watanni har an samu ƙaruwa, ɗa an haifa. To yanzu dai me ake ciki? Wannan na hannun hukuma, domin wannan zance na gaban kotu, ba mu sanya za ta ƙare ba. In dai ta ƙare za ku ji daga wannan tasha tamu. Allah dai bar hula da kallabi. Ma'aurata a dinga kai zuciya nesa. Ya kamata kuma da abin da za a yi a tsaya a duba haƙƙi na shari'a kafin a aiwatar da shi. Idan kunne ya ji, gangan jiki ta tsira. Muna godiya. Idan baka yi subscribing na wannan tasha ba, ko wannan ne karan farko na kallon wannan tasha, muna roƙonka da kai mana subscribe, ka danna wannan alama ta subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sabon bidiyo ya sanar da kai cewa an ɗora. Sannan kai liking idan abin ya burge ka, kana kuma iya yin sharing. Muna godiya. Sai mun sake saduwa a wani sabon bidiyon daga tashar Hula da Kallabi abokan birni. Ku huta lafiya.